Umara a cikin watan Ramadana tana wato ana samun lada kamar mutum ya yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Hajjatul Wada, akwai wata mata ana kiranta Ummu Sinan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, yace me yasa biki zo kin yi aikin haji tare da ni ba? Yace ya Rasulullah, ai mijina wato ya kasance yana da taguwa guda biyu ne, to shine ya hau guda ɗaya tafi aikin haji, ɗaya kuma ita muke ban ruwa da ita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yin umara a cikin Ramadana tana daidai da yin haji tare da ni. Wani hadisi Bukhari da Muslim wato suka rawaito shi. A wata ruwa yake cewa idan Ramadana ya zo ki je ki umara a ciki, domin umara a cikin watan Ramadana tana daidai da aikin haji. Matsala ta 14 shine irin ayyukan da ake aiwatarwa na ibada. Kowanne da kaga ana yi ɗin nan ba haka kawai ake yin sa ba, da dawafi da sa'ayi da shan ruwan Zamzam da Hajar Aswad da Arrukunul Yamani da sauransu, duka waɗannan ibada ce da ake aikin hajji, amma akwai wani saƙonni da suke ɗauke da shi da kuma wani irin darajoji da ake samu, kamar Alhajar Aswad da Arrukunul Yamani. Wato wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna saryar da zunubi saryawa. Ɗawafi kuma da ɗakin Allah kowane ɗaya daidai yake da ka siyo baiwa ka ‘yanta ta. In kai ɗawafi ɗaya to kamar ka siyo baiwa ka ‘yanta ta. Da haka idan kai ɗawafi guda bakwai to kamar ka siyo bayi guda bakwai ne ka ‘yanta su. Sannan kuma in kana ɗawafi duk taku ɗaya da kake yi ana baka lada 10. Taku na biyu in kana ɗawafi ana kankare maka zunubi guda 10. Sannan taku na gaba kuma ana ɗaukaka darajojinka guda 10. To ina aka samu wannan falala mai yawa haka? Hadisin Abdullahi bin Ubaid bin Umair ne daga babansa ya ce, na ce wa Abdullahi dan Umar, me yasa kai bana ganin kana sumbatar wato sai waɗannan rukunoni guda biyu, Hajar Aswad, Rukunin Yamani, su kaɗai kana sumbata, baka sumbata sauran rukuni? Don Ka'aba tana da ginshiƙai ne ko tana da rukunai guda kwanoni guda huɗu. To kai na ga kwanoni biyu kawai kake sumbata. Sai dan Umar ya ce, ai abin da kaga na aikata ɗin nan, to ina aikata shi ne da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa sumbatar su suna saryar da zunubi. Kuma na ji shi yana cewa wanda ya ɗawafi guda bakwai yana yi yana ƙirgawa, bayan ya gama ya sallah raka'a biyu, to daidai yake da kamar ya yanta baiwa. Kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ba zai ɗaga kafarsa ba ya sa ta a gaba, ma'ana yana taku taku bayan taku, sai face sai an rubuta masa lada guda 10, an kunkare masa zunubi guda 10, an ɗaukaka shi daraja guda 10. To ko wannan ya isa masu yin ɗawafi a sama ne ko a ƙasa ne. Wani gurin ɗawafin za ga yafi wani tsawo, wani ɗawafin za ga yafi wani yawa. Kamar wanda suke a can sama wajen kilomita 4 ne kafin ka gama guda bakwan nan, saboda gurin ya yi faɗi ya yi nisa. Amma wanda yake yi a ƙasa shi wanda za ga duka ma bai fi kilomita 1 ba gaba ɗaya, saboda kana dab da Ka'aba. Shi yasa yanzu saboda cunkoso ake cewa ɗawafin ƙasa a bawa masu umara, wanda suke ɗawafin umara ko suke ɗawafin aikin hajji, masu ɗawafin nafila kuma su dinga hawa sama. To shine ya ce wannan ga irin ladan da za a samu. Wata ruwa ya ce na ganka kana wato shiga ana kutsetseniya da kai, turmutsitsi da kai a wajen rukunan nan guda biyu. Sai ce in na aikata, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce haƙiƙa shafarsu suna sirya da zunubi saryawa. To amma wannan bai baka dama ka je ka bubbuge mutane, ka shishura mutane, ka haɗa mutane. Wani yana ga yana da ƙarfi, yana da lafiya, in ya ga ba zai iya zuwa ya taɓa Alhajar Aswad ba sai ta hanyar make mutane da buge su da tunkuɗe su. To wannan ba daidai ba ne. Alhakin da kake ɗauka na buge mutane da tunkuɗe su da ture su da mangare su, wannan kaɗai ya isa ya sa ko ka je ka sumbaci Hajar Aswad ɗin ka tashi a banza saboda saɓan da kai da kuma laifin da kai da cutar da mutane da kai. Da haka abin yana buƙatar mutum ya tafi a hankali cikin nutsuwa. In ya samu dama ya je ya sumbata, in bai samu dama ba ya nuna shi ya kabbara ya wuce. Haka sallah a cikin masallaci mai alfarma, ita kuma wannan darajar da ake samu idan mutum ya yi sallah a masallaci mai alfarma kuma Allah ya karɓa, to zai samu kowace wato sallah 100,000, azahar 100,000, la'asar 100,000, magariba 100,000, isha 100,000, asuba 100,000. Kaga wannan 100,000 sau biyar, 500,000 kenan. Sallah kuma in ta kai 100,000 daidai take da sallah shekara 55 da wata 6 da kwana 20.
Shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To kaga in ka ce 50 sau huɗu, kaga ya zama 200. In ka ce biyar sau biyar, kaga ya zama 25. To kaga wajen shekara 200,000 kenan da wani abu mutum zai samu idan wato ya yi sallah a harami ta wuni guda. Shekara 55 da wata 6 da kwana 20. Shi ne ya ce masalla a cikin wannan masallacin nawa daidai take da sallah 1000 a wani masallacin ba wannan ba, sai masallaci mai alfarma. Ita kuma yin sallah a masallaci mai alfarma tana daidai da yin sallah 100,000 a wani gurin da ba shi ba. Kaga wannan falalar tana ɗewa. Allah ya sa wannan duk mutum ya dage mai da hankali zai samu wannan falala da aka faɗa.
KTV3, tafarkin rayuwa.